Filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, wanda mun taru a wannan rana domin taya junanmu murna, taya juna murna, saboda kowa ya san irin gudunmawa da martaba sarkin ƙasa mai tsarki, sarkin Saudi Arabia, yake ba wa jihar Kano da Najeriya da kuma al'umma na duniya, musamman al'umma musulmi baki ɗaya. A wannan rana, kamar yadda kuka gani, ga katon jirgin sama nan wanda ake ce masa wato mobile asibitin tafi da gidanka, wanda shi mai martaba ya turo daga ƙasar Saudi Arabia domin a ɗauki waɗannan 'ya'ya namu guda biyu wanda Allah ya halicce su a haɗe, wanda ake kira conjoined twins. Waɗannan yara an haife su jikinsu ɗaya, kawuna kowa da nasa, amma daga jikin cikinsu da dukkan sauran abin nan ɗinsu a haɗe suke. Wannan abu mai martaba ya samu labari ta hannun shi consul, kuma suka turo da cewa a zuwa ɗebe su a kai su ƙasa mai tsarki. Gwamnatin ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyinsu, za a yi musu aiki, a raba su, su dawo normal, su dawo su biyun nan daidai, kowace ta zama tana takawa da kafarta, tana yin abubuwa da kanta. Wannan yara da ake cewa Hassana da Husaina, cikin ikon Allah kun gansu, mun ɗauke su kuma mun ɗauki hotuna. Saboda haka farin cikin da nake da shi da farin cikin da dukkan jami'an gwamnati da kuke gani ana hada mai girma mataimakin gwamna, duka farin ciki ne wanda yake ba za mu iya kwatanta shi ba. Haka kuma na tabbata al'ummar jihar Kano suna cike da farin ciki na wannan tallafi da waɗannan iyayen namu masu albarka daga ƙasar Saudi Arabia suka yi mana. Saboda haka muna gode musu, muna yi musu fatan alheri, muna addu'a ga Allah Subhanahu Ta'ala ya ƙara tsawon rai mai albarka, Allah kuma ya ƙara musu lafiya. Ba za mu manta irin gudunmawar da suka ba mu a baya ba, domin ko bara mai martaba King Salman Abdulaziz ya turo da tawagar likitoci manya-manya wanda suka zo babban asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda suka yi wa mutane masu ciwon zuciya aiki sun fi mutum 50 da wani abu. Dama kuma suna yin wannan. Sannan ya turo ƙwararrun likitoci na ido wanda suka zo suka duba makafi, suka duba masu lalurar ido fiye da 3,000, su ma aka yi musu aiki, aka ba su magunguna da gilasai kyauta. Ban da wani, akwai abubuwa da yawa da suke na taimakon addinin Musulunci. Sun gina mana makarantu barkatai, sun gina mana masallatai barkatai, suna kawo taimako na kuɗi da abubuwa, suna ɗaukan likitocinmu suna kai su ƙasa mai tsarki, ana koyar da su, ana horar da su. Saboda haka mu a Kano ba abin da za mu ce wa gwamnatin wato Saudi Arabia sai godiya, sai addu'a. Haka shi ma wannan bawan Allah da yake wannan, ba abin da za mu ce masa sai addu'a. So da irin haɗin kai da yake bamu, da irin janyo mana abubuwa na alheri tun da ya shigo wannan ƙasa ya zauna a kanan nan, kullum aiki na alheri yake wa al'umma, kullum ƙoƙari yake tallafa mana, ya tallafa talaka. Mai girma, muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan haɗin kai, kuma muna ƙara kira ga al'umma su ci gaba da yi wa waɗannan shugabanni namu na addinin Musulunci addu'o'i da kuma fatan alheri. Kuma ina so na yi amfani da wannan dama, saboda duk wannan shekaru da duk wannan gudunmawoyi da suke bamu, har yanzu sai dai mu rubuta musu a takarda, kamar yadda kuke gani mun rubuta takarda, wasiƙa ta godiya a maimakon mu da gwamnatinmu da al'ummar jihar Kano ga shi mai martaba sarkin Saudi Arabia, King Salman bin Abdulaziz. A yanzu ina so na amfani da wannan dama ta hannun shi mai girma consul da cewa a sanar da su bukatar mu ta cewa a ba mu lokaci ta yadda za mu shiga ƙasa mai tsarki mu.
Mu zo mu miƙa godiyar miliyoyin mutane na irin ayyuka na alheri da ake musu. Kuma na tabbata mai girma consul zai isar da wannan roƙo na yawa buƙata ta mu ta alheri domin mu je mu nuna musu godiya a maimakon al'ummar jihar Kano. Na gode, salamu alaikum.